Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leka gidan kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan kafa namu na yau da gobe, a wannan kuma fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa za mu ci gaba da tattaunawanmu akan shaye-shaye, yadda yake wa 'ya'yanmu illa, maza da mata. Kamar yadda kuka ji satin da ya gabata mun yi magana da Malam Muktar, inda muka tsaya akai yana maganganu akan cewa shaye-shayen nan ya addabi kowa, ya addabi hukuma, akwai a masarauta, akwai a wurin 'yan sanda, akwai a dukkan inda muke tunani. Wannan ya sa muka samu wata baiwar Allah, ita ma cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, wanda ita ma ta shiga wannan harka na shaye-shaye. Allah da ikonsa, rahamarsa da ƙudurarsa kuma ta daina ita ma kamar yadda Muktar ya daina. Mata mun sani mu ne iyaye wanda muke ɗaukan ciki, muke haifan 'ya'ya. Mu ne wanda muke da kasan tarbiyya wanda ya fi na maza. Wanda a da an sani cewa duk ƙurewan 'ya mace ado ne ma da busa sigari, wanda mun sani cewa ado ne a lokacin da. Misali, akwai wasu wurare a arewacin Najeriya wanda suke amfani da sigari a gani kamar burgewa ne. Amma shaye-shaye irin na wannan zamani da abubuwa da dama wanda ya zame mana masifa, ya zame mana bala'i, wanda iyaye, hukuma, 'yan uwa da abokan arziki, malamai ya kamata a sa ido a wannan gabatarwa da zamu yi da kuma abubuwan da zamu nuna domin mutane su gani su san kuma me suke ciki. Mu kuma roƙi Allah subhanahu wataala ya taimake mu, mu kuma buɗe zukatanmu da hannayenmu wajen tarbiyyantar da al'umman nan. Ba fa matsala ta bace ni kaɗai, ba fa matsalar ku bane masu kallo ku kaɗai, matsala ce ta kowa da kowa, wanda dole mu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gyara al'umman nan gabaki ɗaya domin mu samu lada baki ɗaya. Yau cikin ikon Allah da masa ƙudurarsa muna tare da wata baiwar Allah mai suna Hassana Ahmad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malama Hassana.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama Hassana, barkanki da zuwa.
Barka malama.
Kin ji irin tattaunawan da muke yi game da magana ne na shaye-shaye. Shaye-shaye na, in an ce shaye-shaye, abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya, gabas da kudu, yamma da arewa. Malama Hassana, ga ki mace, ga ki kyakkyawa, alhamdulillah, masha Allah. Ina so in tambaye ki, menene ya prompting ɗinki, ya ja ki zuwa ga wannan hidima na shaye-shaye a matsayinki kuma na 'ya mace?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So, ni dai gaskiya na fara shaye-shaye ne bayan na fito daga gidan mijina. Na yi aure, na fito daga gidana 2014.
Na'am.
So sai na kamu kamar irin depression ne, in rasa inda zan saka rayuwa na haka. Sai Allah ya haɗa ni da wani babban mutum ne.
Na'am.
Sai ya zo min da magana, muka dai fara da shi haka, sai ya zo min da maganan aure. Sai na ce masa to ba damuwa. Sai wani rana, to irin ni gaskiya na tashi a gidanmu ana so na. Mama na tana so na, babana yana, duk gidanmu dai ni ne ake so gaskiya. Ban ce kaza.
Ba a yi miki ba.
Mahaifiyata yauwa ko su tsananta mun bincike.
Irin dai kare mutuncin 'ya mace.
Eh, gaskiya ni na taso ba a mun a gidanmu. So sai wani rana zai je wani seminar a Lagos. Sai ya ce min ga ticket kaza kaza, lokacin to baka taɓa hawa jirgi ba. Jiki yana kaza kaza kawai, sai na ce to ba damuwa.
Na'am.
Sai muka tafi Lagos. Da muka je Lagos sai ya kai ni wani bar. Ban taɓa gani ba wallahi, in banda a TV. Sai ya kai ni bar aka zauna dai, to daga nan dai aka wannan sai ya ce ai zaki manta kaza. Zaki manta kaza, in kin sha wannan abin zaki manta kaza. To daga nan dai har ga Allah dai sai na fara dai da tabar wiwi.
Da tabar wiwi ke kika fara?
Eh, da tabar wiwi ne na fara.
Lokacin da kika fara shan tabar wiwi, a matsayinki na mace mai ƙaramin ƙwaƙwalwa, ya kika ji? Tunda na san masu sha suna cewa wiwi na da wari, yana kuma saka wani iri, ya kika ji lokacin?
Eh to gaskiya a lokacin da na fara shan tabar wiwi ni ban ji warinta ba, saboda zuciya tana so a lokacin.
Ta ƙyaƙyashe.
Yauwa, saboda an gaya min abin da ya kama zuciya na har na fara ɗanɗana ta a bakina.
Na'am.
Shi yasa. So to daga tabar wiwi kuma ana tafiya, ana tafiya dai. To har ga Allah da ke yawanci har ga Allah a yanzu abin da yake faruwa ba wai a gun matashi ko gurin ƙawa, wa'annan dai masu gara. Manya dai masu garan su ne.
Masu gare, masu gare fa.
Su ne. Su ne.
Kana ganin mutum kamar mutum ne mai mutunci, ya kwashi 'ya'yan mutane yana kai komo.
Zaka ga ya zo yana faɗa ma ɗan shi, to ka je ka duba dashboard ɗin shi. Ba abin da ba za ki samu ba.
Subhanallah.
Su ɗin dai masu gara.
Na kun yi maganan aure da shi. Kuma ya ɗauke ki, ya kai ki Har ma ba a Bauchin ba ma, wajen Bauchi, saboda watakila yana tunanin ba zai wataya a Bauchi ba. Ya ɗauke ki ya fita da ke. To ina labarin aure bayan nan da ya koya miki shashayen nan?
Masha Allah, muna tafiya muna tafiya, sai ce mun to in koma school. Sai na ce ma in koma school kuma ina labarin aure? Sai ce mun a'a, in na koma school din aka fara, saboda ina da ƙarancin wayewa a lokacin da yaranta ma ina da ƙarancin wayewa kaza kaza ya tsara ni. Sai na samu na je Jigawa, sai muka cika School of Midwifery. A wurin mun je mun fara.
Subhanallahi, suba tunda medical line ne.
Yawa, to su suke ba da yanzu kamar misali ba saya za mu yi ba, za a je ne pharmacy, kin gane magana, kawai a je ne kawai a yi wani dabara, a yi wani yare, a yi wani turanci, kawai sai a ɗauko biyu uku a baki, sai a ce miki an jima kaɗan da Allah ga card ina ko kuma ga numban kaza na. Ke kuma akan wannan abin da za a baki din ba kya tunanin wai ko Ubangiji yana zuciyanki ma ya riga da ya bushe. Kawai za ki tafi ne, kwalban codeine za a baki guda biyu da wasu Rafanol, za ki tafi, za ki je ki banzatar da kanki.
Subhanallah.
Idan ki ya riga da ya rufe.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So to daga wurin dai kai, at long last dai muna school din, muna school din, muka zo sai shaye-shayen ba karatu. Ƙarshe dai muna hospital final aka kore mu.
Hospital final.
Wallahi hospital final sai aka kore mu.
Wa iya. Now lokacin da kika koma makaranta, domin kin ce wannan mai babban rigan, bari yi amfani da babban rigan da kika yi ba da Hajiya Sana.
Su ne.
Eh, wannan mai babban rigan da ya ce ki koma makaranta, wa yake biyan kuɗin makaranta?
Shi yake mun komai.
Hassana, kina da iyaye, da kika koma makaranta menene alakan ki da shi da har a gidanku ba a gane cewa wanne ke biya miki kuɗin makaranta ba, kuma ba a tsawatar miki ba?
Well done. Babana zai bani, mamata za ta bani, yayuna za su bani. Ban taɓa gwada musu akwai wani ba.
Eh.
Kin fahimci magana?
Eh.
Kwas saboda idan har na gaya musu akwai wani wanda yake ɗaukan nauyi na, za ma a gane halin da nake ciki.
Za a hana ki makaranta.
Kuma shi ya zaune da ni ya karanta mu, ya ce kar ki yadda, kar ki yadda mahaifiyarki ta san halin da kike ciki. Na ce mai to zaka je ne ka yi shashi, ka fita a hayyacinka, ka yi duk abin da kake so, kai kana ganin jin daɗi ne. Za a kai ka wannan club din, za a kai ki inda biki taɓa zaton za ki je ba a duniyan nan, za ki taka ki je.
Kuma a baka kuɗi a wadace.
Akwai wani risk ɗin da na taɓa ɗauka ina school, ya mana biza muka tafi Dubai da ni da friends ina guda uku. Da muka Mai kuɗi ne.
Mai kuɗi ne kenan. Na'am.
Mai kuɗi ne, a garin Bauchi yake. Mai kuɗi ne. Ya mana biza ni da friends ina guda uku muka tafi Dubai. Muka je Dubai, muka je ba abin da bai saya mana ba. Ba abin da ni motoci guda biyu na dawo da shi.
Inna lillahi.
Wallahi motoci guda biyu ne ya siya mu. Duk wanda in na nuna abu kawai an wuce wurin. Kuma shi ƴaƴana uku.
Ƴaƴanki nawa? Uku?
Uku.
Maza ko mata?
Mata biyu, namiji guda ɗaya.
Hassana, a gida an taɓa ganewa kina shaye-shayen nan?
Har na bari.
Allahu akbar.
Har na bari ba wanda ya gane a gidanmu.
Wato wannan yana nuna cewa iyaye suna cikin tashin hankalin rayuwa da ba za ka taɓa gane ma 'yarka tana shaye-shayen ma sai ka zauna wayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babba ma. Gaskiya. Yanda ba za a gane ina shaye-shaye ba saboda always akwai kuɗi a hannuna.
Akwai.
Kin gane? So ba zan zo in tambaye su ba. Zan iya kuma akwai gida haka da ya kama min a cikin GRA haka a Bauchi din, sai ya kama min gida, aka zuba min komai na jin daɗin rayuwa. So to idan na taso ko daga school ne, zan iya zuwa in yi 2 days kafin gidanmu masu sanna taho.
Tunda komai na ciki, ba fita zaki ba.
Well done, Well done. Kuma wallahi mahaifina sai da ya faɗa. Farko da zan tafi school ya ce min a'a. Mahaifiyana da na ɓata rai, so to ba ta so ta ga ɓacin raina. Sai aka rabu da ni, sai na tafi school din. To kin ji ni shine sanadiyya.
Bayan nan, dan Allah, tambayan da zan miki next shine, cikin ikon Allah, bakin sha wiwi, a wiwi kawai kika tsaya?
Gaskiya ba a wiwi ba ne ba.
Da me da me kika sha?
Well done. Na sha Rafanol.
To.
Na yi ketamine allura. Yanzu inda zan buɗe miki za ki ga gani.
Au, ana allura?
Sign ɗin shi, eh, allura ketamine na yi shi, na yi penta. Na sha Rafanol.
Me shi wannan pental retinol din da white ake, ya ake ji in an yi?
Kai. Ba zan iya ce ga yanda ake ji ba. 'Cause saboda duk yanda zan miki bayanin abin ba za ki gane ba kawai.
Ba zan gane ba.
Ba za ki gane ba kawai.
Bacci ake yi, mutum ya zama useless.
To in kika yi bacci ake yi asarar kuɗin ki ne. A'a. Ai ba a bacci. In kika yi shaye-shaye kika kwanta kika yi bacci kuma ai kin bar kuɗin ki a baya. Kin gane wannan zama da zaki yi dai kina abnormal things haka, ki ji wani iri dizziness, ki ji wani iri, to shine riban ki.
Next tambaya na shine, yana sa rashin kunya ne?
Eh to, gaskiya it depends yanayin abin da mutum yake sha.
Abin da ya sa na tambaye ki wannan, na taɓa samun wata, bana manta, wata rana za mu yi magana da ita, za mu mata wani interview, sai ta samu matsala. Sai in ta kalle ni sai ta sunkuyar da kai, idan ta kalle ni haka sai ta sunkuyar da kai. Sai ta buɗe jakanta, sai ta ce mu, "Malama, da Allah baran dan sha magani tukunna, ina zuwa." Sai ta ce, "Ina jin nauyinki." Sai ta buɗe jaka ta wurga, ni ban san me ba ne lokacin.
Refinol ɗin kenan.
Ta buɗa, sai ta sha tukunna, sai ta taka ta yaka ta relax, sai ta ce, "To mu ci gaba, yanzu kan zan iya kallon ki." To sai na yi tunanin yana sa ta rashin kunya. Ita kuma labarin da ta bayar lokacin, matar oganta tana da aure, mijinta zai tafiya, ya ɗauke ta ya kai gidan ogan shi kenan ba, saboda amarya ce a batta a gidan. Matar ita ta koya mata shaye-shaye. Matar ita ta for 12 good years tana aure, mijinta bai taɓa sanin tana shaye-shaye ba.
Eh to, kin gane, wannan na matan auren ai clique suke da shi. Kin gane, su manya wa'annan masu gara. Kamar yanzu misali sai a ce a Bauchi. Kin gane, to yan Bauchi ba za su nemi wa'annan matan aure da suke shaye-shayen ba, sai su tafi Kano. Su kuma yan Kano ba za su nemi yan Kano ba, matan aure da suke shaye-shayen nan, sai su je wani guri. Akwai inda suke zama ne na musamman na daban. Wanda idan ke ba ma kin kai ba ne, kanki ba iya ɗaukan abin da ake sha, ba za ki je gurin ba.
Subhanallah.
Ba za ki je ba gaskiya. Saboda ni kin ga lokacin din ban da aure, sai da na fito ne na abin ya faru da ni, kamar ma in ce ni ce mai ƙarancin shekaru a cikin su, amma da ni ake zama. Saboda abin da kaina zai ɗauka shine sai kai ni wannan gurin.
Sau da yawan su ma ba su Matsayin.
Eh, sai kai ni wannan matsayin. So to haka abin yake.
Ta ya kika Kika daina shaye-shaye? Duk shaye-shaye na kin sha abubuwa da dama, Hassana. Ga ki kyakkyawa, ga ki kowa ya ganki, ba ma ai tunani kin taɓa yin wannan abun. Alhamdulillah, mun gode wa Allah don wannan ni'ima ce daga cikin ni'imar Ubangiji.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ka ba sha ma ka zo ka daina ma bayan wayannan abubuwan ma, wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Me ya kika daina shaye-shayen nan?
Well, wani rana to da muka zo a school din sai na gama. To dama already da appointment ina, na zo na kama aiki. Ina aiki, ina aiki, sai wani rana aka kawo wata.
Yi haƙuri, Hassana, bayan kin fara makaranta ba an kore ki ba?
Eh, na canja wani school.
Good, okay, kin zo kin kin samu admission.
Eh, na canja wani school, na ci gaba. Eh.
Oh, amma still lokacin kina shaye-shayen da kika canza school.
Eh, ina shaye-shayen da na canja school, sai na je na samu wani clique ɗin da suka fi wancan ma.
Na gane.
Eh, clique ɗin sun fi wayancan ma. Su akwai lecturer da zai baki kayan buguwa, ki kwanta a ɗaki ki yi bacci, ya baki A. Eh, wanda to kin ga ka samu haka dama karatun irin kamar an ba wani damun ke.
Ba damun ka yi ba.
To kina ganin da kuɗi a hannunki da komai, meye ne zaki tsaya kina nema aikin, me zai miki? Duk lissafin ki a wannan lokacin fa ke kina ganin kawai wannan rayuwar shine the best a wurin ki. So to wani rana an zo, still ina aiki din, ina aiki, sai aka kawo wata baba. Da ina shaye-shaye lokacin ina aikin, shikenan sai aka kawo wata baba. Da aka zo sai ɗanta, ɗan matan nan sun ajiye ta for good 6 hours, babu wanda ya tako, babu wanda ya zo gurinta matan Ba ta da lafiya ne.
Ba ta da lafiya ne.
Ta samu ta kawo kanta asibiti da kyar.
Da ƙyar.
Da yaran suka zo, yaranta guda biyar ne, dukkansu suna shaye-shaye.
Inna
Kuma dukansu babu wanda ya kai ƙasa da shekara 30, daga 30 ne yi sama. So suka zo suka bar wannan matan irin haka, sai na ji tana cewa, "Da haihuwarku gwamma ban haife ku ba."
Allah.
Shaye-shaye bata min rana ba.
Kina ji a kunnanki. Wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu. Wannan ita ce Hassana, ta yi breaking into tears domin labari ne mai ratsa zuciya. Ko ni ɗin nan ƙoƙari kawai nake yi, ƙoƙari nake. Iyaye maza da mata da matan, kuna kallon mu kuma kuna ganin irin al'umman da muke ciki, irin society da muke ciki, da irin ƙalubalen da yake kanmu, da irin waɗanda suke bibiyan mu da bita da kulli a cikin society, suke ɓata mana 'ya'yanmu da mu sani ba. Wani kawun yara ne, wani za a samu yana nan makoci ne, wani za a samu lecturer ne, wani za a samu police ne, wani za a samu soja ne, wani za a samu custom ne. Muna ganin su da mutunci da kima da daraja. Wani za a samu dan siyasa ne, muna ganin su da kima da daraja. Su suke fantarewa cikin al'umma, suke bata mana yaya. Mu duba kuma mu ce to Allah subhanahu wataala yana gani, Allah yana gani wannan irin al'umma da muke ciki, me muke so mu zama? In an fara magana mu ce su ne shugabanni, in an fara magana mu dawo mu ce su ne wayanda za su tsaya mana. Cikin ikon Allah dai Hassana ta dawo, bar mu koma zuwa gare ta in Allah yadda. Ina ji sai baba ta ce Allah ya wadaran
Sai baba ta fara tsine ma yaran, take cewa Allah ya wadaran Ko Allah ya tsine muku. Sai na ce haɓa ke ko baba, yaya haka? Dan gaskiya kafin yaran su zo an sa mata IV fluid, mun mata komai na mata, saboda matan haka kawai ta ban tausayi. Saboda kina ganta ma kin san ma akwai yunwa a jikinta. Ban azama tana da yaro ko ɗaya a duniya ba wallahi. So shikenan, sai na je jikin take cewa shaye shaye suke yi wallahi, kaza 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 kaza, shaye shaye baba. Eh, sai wani ya zo a cikin yaranta, ana ce mai Mujitafa. Yana zuwa wallahi, da ya zo ga maman fa akan gado, sai ya hau kan gadon ya tsallake uwar, ya je wani empty bed ya je ya zauna. Sai na ce, sai na magana da bed din, ya haka, ya jikin naki, ya kazan nan?
Pillow. Ga maman a baya.
Ga maman a baya ya bar ta tsallake ta ma yayi, ba wai irin ya zaga ba, hauka kawai tuburan.
Hauka kawai tuburan. Hauka kawai.
So to kuma akwai wani haka dan drugs haka, na tsallake miki ta, akwai wani dan drugs shi ma da ya ba da contribution, dan drugs ne wanda shi to mu ba za mu siya ba, kuɗin da shi wancan mai kuɗin, shi mai gari din yake bayarwa, za mu ji daɗin rayuwa, za mu yi kyauta, za mu ci abin da muke so. Shi kuma kawai zai je ne drugs office, ba an kama ba, sai su yi ebo. Ai sun kama su, sun hana ne, sun ƙwace, to sai su samu ruwan su kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A lokacin ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gane? So to sai dai na yi tunani maka na dawo, abin matan nan yana min, yaran duk ba su da hankali. Wannan wani ma sai ya zo kamar zai zagi mamar tashi, irin haka dai abubuwa. Sai na ce tsinewa fa na ji kamar ana yi. Sai wani rana ina komawa gida, sai na ce wa mama na, amma mama, in ka tsine ma ɗanka a zuciya yaya ake ji? Ta ce ai ko ɓata rai kika yi ma wani abu, ɓata rai mamanki ta yi ma, sai wani abu ya same ki. Sai ce to amma in mama ta ce Allah ya tsine ma ɗanta, ta ce ai wannan garanti ne an tsine.
Ƙololuwa kenan.
Eh, an riga da an tsine kawai wannan abu. Sai na ce ma mama na, eh, sai ce mata to mama, yanzu kamar misali mutum ne yana yin abu yana ɓoyewa, ya zo ya nemi gafara, za a iya yafe mishi?
Ƙololuwa kenan.
Ta ce eh, ai dama ba a ma san meye ba ne ba, amma in dai ya roƙa gafaran tsakanin shi da ubangijin shi ne, to za a iya yafe mishi. Sai na ce mata to ba damuwa. Kamar na ji abin kawai da daddare aka kira ni a waya, eh eh eh, ma haɗu so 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 place. Kawai na watsar, na fita. Mun je club, mun je ana zaune ana ta shaye-shaye, masu manyan ga su nan manyan mutanen Ga su nan, eh, sun jeru ana ta shaye-shaye da su.
Manyan riguna.
Kawai sai mijina na da sai ya kira waya na, sai na ce masa lafiya? Sai ce wala ga yaron ki ne bai da lafiya, an kai shi asibiti. Na ce subhanallahi. Sai ɗaya daga cikin su ya ɗauke ni muka tafi asibiti. Muna zuwa na ga yaron nan yana suma, ana yi kaman ana zare mai ran shi.
Inna lillahi wa inna
Ana dawo mai da ran shi kwata-kwata. Kawai sai hankali na ya tashi a wannan abin. Sai ina cewa to yanzu da nake da lafiya, ga halin da naje zan saka yara na a cikin, saboda ina yin abin Allah wajen ni za a nuna.
Tabbas.
Za a ce ga uwarku nan.
Tabbas.
Shaye-shaye take, tana bin bola, kayan bola, kaza kaza. Sai abin, sai wannan abin matan sai ya dawo mun kaina. Kawai sai na rungumi yaro na, sai na fara kuka. Kawai sai na fara kuka. So to dai dan ce miki wancan din dai da wannan dai kuma da Ubangiji Kawai shi ya samu tun daga wannan rana har ga Allah har yau ban sake shan wani abu ba.
su suka haɗu. Baki ƙara Tabarakar Rahman.
Eh, sai na dawo na samu mai babbar riga. Sai wani rana ya ce mun za mu yi tafiya. Sai ce masa a'a, bana da lafiya. Sai ce me ya same ki? Sai na ce mai a'a, ina so ne zan yi aure, but amma ka san za a yi aure sai an yi istibra'i, an yi waye waye waye. To yanzu ya muke ciki da kai? Sai kwashe mun da dariya, sai ce mun ke mahaukaciyar ina ce?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da fatan 'yan mata kuna sauraro. Kuna sauraro. Ina ji.
Ya ce mun ke mahaukaciyar ina ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai burina shine waɗanda suke irin wannan halayya, yadda Allah subhanahu wataala ya tarfawa Hassana, ya tarfa garinta nono cikin ikon Allah da ramaza kudurarsa ta daina wannan hali. Duk masu wannan halayya ma muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya sa su daina. Allah ya sa su daina. Allah ya sa su daina. Ya ce miki ke mahaukaciyan ina ne?
Ya ce min ke mahaukaciyar ina ce? Ina san da nake baki kuɗi na, me yasa ba za ki mu wa'azi a lokacin ba, sai yanzu tukunna za ki ce maganar istibra'i za ki aure? Ki je ki nemi wani kawai ya aure ki. Sai na ce mai haka ka faɗa? Sai ya ce mai eh. Na ce to ba damuwa. Sai dama gidan komai na mama na, kayan da yake gidan bata taba gani ba a duniyan Allanta. Akwati ne set biyu, takalma na kuma set 45 ne, takalman sakawa kawai. Gidanmu ba wanda ya sani. Motoci na guda biyu, mama na ɗaya kawai ta sani, bata sani da ɗayan ba. Saboda na tashi sai na kira wata friend ita ma yar babban mai gara din ne dai, rashin jin tare muke yi. Ta sha mu je mu fito, ta gan shi ya ganta, baban nata din ta gan shi, in ta gan shi ya ganta, ya ci gaba da damuwansa. Wallahi a garin Bauchin nan
Su yi ido huɗu da ubanta.
Su yi ido biyu da ubanta, ya wuce ya tafi, ita ma ta yi damuwanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga ai daga nan kawai sai na fahimci ma muguntan har ma kansu suke yi.
Sun yi ma ya wuce ai.
Muguntan har ma kansu suke yi. So sai na kira ta, sun ce mata gashi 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 ba. Sai ta ce ita ma wallahi wannan rayuwar da ita ma ga yaranta ga yarinyar ita gaskiya ta dan riga ni yin aure.
Ta ɗan manyanta.
Yarinyar ta babba ne, eh. Sai ta ce mutu yarinyar ta ma ta fara gane wani abun da take ciki. Kawai wannan harkan tana ganin kawai mu watsar. Ce mata ni wallahi na watsar. Ita tana ganin irin wasa ne. Saboda ni ce wanda a duk cikin mu din, a duk cikin mu in za a zuba abu ya cika table ɗin nan, ni zan shanye, eh.
Za ki ɗauka?
Zan shanye shi, kuma ni ne zan tattara musu wayoyinsu in saka a cikin jakata, yanda kar a zo a bugu duka wani ya zo ɓarawo ya zo ya ɗauka.
Eh, tunda ke kina da hankali, kai ma kina da hankali still.
Eh, ni zan fi su sha, kuma ni zan kwashe musu kayayyakin su. So to haka sai ta ce mun bata yadda ba. Sai na ce musu to shikenan. Sai na ibo wayannan kayayyakin, na je na buɗe buɗin mota na, na zuba komai da komai a ciki. Sai na tafi, akwai wani gidan marayu. Me sunan abin, hanyar Jos ne, Magama.
Magama.
Yawwa, a Magama akwai wani gidan marayu a gurin. To akwai wata friend ɗinmu, ita kuma brother ta yana gurin gidan marayun ne. Sai na ce mata, sai na kira ta a waya, na ce mata zo mu je Magama. Yanda na je na sauke musu da akwatin da komai, sai na sauke musu, na ce ba wai dole sai marayu yara ba, duk wanda kuka san bai da ƙarfi ku bashi. Mama na duk bata san me ake ciki ba. Sai na dawo gida. Da na dawo gida sai na kira ƙanina, na bashi kiɗin motar, na ce je ya sayar mu. To shikenan, sanadiyar rabuwa na kuma har yau yana kallo na a gari, ina kallon shi a gari, har yau yana nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Hassana, kin samu sabon rayuwa. Allah cikin ikon zama da kudurarsa kin daina wannan abu, ya kike ji?
Alhamdulillah, gaskiya da sai ina ganin rayuwar ban ma, to in kina wannan rayuwar ba za ki san inda kika dosa ba ne. Kin gane, irin ba za ki tsaya ki ci abinci ba, za ki yi ba wanka dai, saboda dama ai za ku fita ne. Kin gane?
Eh, saboda ana so a ɗan ganki fresh, eh, a sa.
Yawwa, za ki yi wankan ki, amma fa kada ki manta, idan ba za ki ci ba za ki siya. In ba za ki ci cikin ki ba misali, ai me baki kuɗin akwai wata ran da ba zai baki ba. To idan kina da kuɗin ki, kina jin yunwa baki ci abinci ba, to za ki je ki siya. Sai ki fasa wannan cin abincin. Ba kin ga lalacewa ya fara jikinki ma, karan kanki a jikinki ma za ki ga bayan da wallahi da lokacin ainihi da ina daɗi na farina, yanzu na fara dawowa da farina.
Dole ai.
Farina sosai ne. Da ke gaskiya ni mahaifiyata ba fulata na ce, fara ce sosai, so to ita na ɗauko. To haka dai.
Yanzu ya labarin aure, Hassana?
Kai. To ina addu'a dai Allah ya kawo min nagari, saboda an riga da an sa mun tsoron mazan.
Allah ya kawo.
Kin gane, an riga da an saka mun tsoron mazan ne a cikin raina.
Kar ki ji tsoro. Hassana, kar ki ji tsoro. Dawa daidai yanzu a shawara na, a matsayin da zan baki shawara, dawa daidai yanzu ba ribar ba ke kika yi wa kanki ba, Allah ne ya miki.
Eh, alhamdulillah kuma.
Haka ne? Na yi imani da Allah, watakila akwai abin alkhairin da Allah yake nufin ki da shi, shi yasa har kika shiga wannan rayuwar to wani peak kika zo kuma kika dawo normal. Allah cikin iko zama zai baki mijin aure na gari insha Allahu rabbi. Kin ji ko?
Allahu ya sha.
In Allah ya yarda. Kar ki ji tsoro, kar ki ji tsoro.
Insha Allah.
Wannan din ma ba dabarar ki ba ne. Allah ne ya ga dama ya baki.
Haka ne.
Gaskiyan al'amari na ji daɗin kasancewa tare da ke. To a gurguje, wani shawara zaki ba masu irin wannan halin a gurguje?
Eh to shawarin da zan ba ma wa'annan shine gaskiya kar a soma. Kar ka fara kaiwa bakinka kawai, shine shawari na. Duk yanda zaki ki yaƙi da zuciyanki, ko ƙawa ko saurayi, saboda kisa samarika majority yanzu ba ƙawa bace.
Sai a za mu yi wannan muna darasi ne na musamman na bestie.
Yawwa, yawwa, kin gane, yawwa, kin gane ko?
Eh, darasin bestie.
Yawwa, to duk yanda zaki kai ga son mutum ko mutum ya kai ga son ki, kar ki yadda kawai, shine kawai abin da zai hana.
To irin samariya suke yin wayo su sa ma mutum a cikin drinks.
Ba wayo ba ne. Ba wayo ba ne, da kanki zaki ɗauka ki sha saboda kina son shi.
A wasu kamar kina da saurayi misali, baki sani ba, yana ganin akwai, kin san a mata ko masu dan taurin kai kaɗan, za a dan samu su in aka sa ya take sai bata sani ba ya ta sha.
Eh to ni kuma abin da har yau gaskiya ban yarda da shi ba kenan, saboda in har za ku kai wannan matsayin ki karɓa ba hannun saurayi ki sha, kun shaƙu.
To. Akwai matsala.
Kin gane? Kun shaƙu, komai zai iya ce miki zaki ce to.
Eh, na gane. Masu kallo da sauraro, fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan shiri namu na musamman a cikin filinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Hassana, mun gode ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya saka miki da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, masha Allah. To na gode Hajiya.
Allah ya tsara gaban ki, ya tsara bayan ki.
Amin ya Allah.
Ubangiji rama, Ubangiji kuwa ya tsara ƴaƴanmu, ya tsara zuri'an mu baki ɗaya. Da fatan masu sauraro suna kallon mu kuma suna jin irin bayanan da waɗannan bayan Allah suke yi. Da fatan idan mu zai sake buɗuwa mu san me muke ciki. 'Yan mata da samari da suke cikin wannan aiki, Kun ji labarin da Hassana ta bayar, ya ruɗe ki, ya cuce ki, ya ce zai aure ki, ke ma kin san aure ba zai yiwu ba. Ƙarya yake yi, domin babu wanda zai so ya zama uwar 'ya'yansa ta zama irin wannan da take hali. Cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, da Hassana watakila ta darzu a makaranta, ta kai clinicals, da watakila ba haka take yanzu ba, da ta yi gaba. Ki sani cewa shaye-shaye yana kashe rayuwar mutum gabas da kudu, yamma da arewa. Ba za ki tasiri ba, sa'annan kuma ki je ki gamu da ubangijinki, domin shaye-shaye haramun ne. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah subhanahu wataala ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan program din. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Kada ku gaji da turo mana shawarwari da kuka saba. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.